Jama'a barkanmu da warhaka, ga labarun Leadership Hausa na wannan yammaci wanda ni Rabiu Ali Indabawa zan karanta. Gwamnatin tarayya ta amince da gina wasu hasumiyar sadarwa kusan guda 4,000 a faɗin ƙasar don faɗaɗa hanyoyin sadarwa na zamani a cikin yankunan da ba a samar da su a faɗin ƙasar nan ba, wanda tafi kowace yawa wadda tafi kowace a faɗin ƙasar nan, ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a Afirka. Majalisar Zartarwa ta Tarayya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ce ta amince da shirin a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin inganta hanyoyin sadarwa na zamani da ƙara da ci gaban tattalin arziki, kamar yadda ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasar Muhammad Idris ya bayyana a ranar Laraba. Ƙarancin hanyoyin sadarwa na zamani a ƙasar ya kawo cikas ga hada-hadar tattalin arziki da harkokin sadarwa na yau da kullum a lunguna da saƙo, kamar yadda Idris ya bayyana, inda ya ƙara da cewa sabon matakin zai ƙarfafa tsaron ƙasar da ƙara matsa ƙaimi ga harkokin kasuwanci a yankunan karkara. Wata mata mai ciki, Aisha Najamu, ta mutu a asibitin haihuwa wato ta mutu a asibitin haihuwa da kula da yara na Turai Umaru Musa Yar'adua da ke jihar Katsina, bayan zargin cewa wani ma'aikacin asibitin ya ƙi yadda da aika kuɗin wato da aika kuɗin da za a yi amfani da iskar oxygen da matar ke buƙata. Ma'aikacin ya nace cewa dole ne sai sun kawo kuɗi hannu da hannu, kamar yadda gidan talabijin ɗin Channels ya rawaito. Lamarin ya faru ne a ranar Litinin bayan da aka kai matar cikin mawuyacin hali tana buƙatar samun iskar oxygen a cikin gaggawa. Wani ganau ya bayyana a ranar Juma'a cewa mai karɓar kuɗin na asibitin ya ƙi amincewa a tura kuɗin ta hanyar waya, inda ya ce dokar asibitin ba ta yarda da hakan ba kuma dole ne sai sun bi umarni. Ganau ɗin ya ce wato ya yi ƙoƙarin shiga tsakani, inda ya roƙi mai karɓar kuɗin da ya amince da a tura kuɗin ta waya, har ma wato bayan ya ƙi amincewa, ganin haka ne yana ganin mata cikin wani mawuyacin hali, sai shi mai shiga tsakanin ya ce shi zai biya kuɗin kai tsaye, har ma ya ɗauko masa $100 ya miƙa masa, amma ma'aikacin ya ƙi amincewa. Ya ce mai cikin ta riƙa kuka tana neman taimako har sai da ta mutu a daidai misalin ƙarfe 11 na dare. Amma kuma asibitin ya nuna cewa bai karɓi wata takardar koke kai tsaye ba daga jama'a game da lamarin, sai dai ta hannun wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna IHRAAC. Kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja ta tabbatar da hukuncin kotun tarayya da ta hana wato jami'an BIO tsayawa gami da ƙwace motoci akan hanya ko kuma ƙaƙabawa direbobi tara. Kotun wacce ta ƙunshi alƙalai guda uku ta ce bata ga wani dalili da zai sa a rushe hukuncin kotun tarayya wanda ta gabatar, wato ta yanke a ranar 16 ga Oktoban 2024 ba, wanda ya haramta wa jami'an BIO ƙwace motocin direbobi ko kuma yi musu barazana. Saboda haka kotun ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da BIO ɗin ta shigar, tana mai cewa ba ta da wata ingantacciyar hujja. A baya mai shari'a Nkeonye Maha ta wato ta kotun tarayya ta bayyana cewa babu wata doka da ta baiwa BIO ikon tsayawa da ƙwacewa ko kuma ƙaƙaba tara ga direbobi saboda wani dalili. Wannan hukunci ya samo asali ne daga ƙarar wato kare haƙƙin ɗan adam wanda wani lauya Abubakar Marshal ya shigar. Mai ƙarar ya ce an tare shi ta ƙarfi a unguwar Jabi a ranar 12 ga Disamban 2023 kuma aka ƙwace motarsa ba tare da wani dalilin doka ba, inda ya buƙaci kotun ta tantance abin da jami'an BIO ɗin suka yi, shin cin zarafi ne ko danniya ko kuma ya saɓa wa haƙƙin ɗan adam. Kotun a yayin amincewa wato kotun yayin amincewa da buƙatunsa ta umarci BIO da dukkan jami'ansu da su daina ƙwace motoci ko kuma ƙaƙaba tara ga direbobi, domin yin hakan ana yin sa ne ba bisa ƙa'ida ba kuma danniya ce akan kotun. Don haka ta amince da wancan hukunci da babbar kotu ta yanke tun a farko. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran Leadership na wannan yammaci, sai kuma Allah ya kai mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Jama'a kasance lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158.
Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.